Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, kashi na 11. Tana shirin yin magana ta hango Abdullah da adaidaita yayo inda suke. Nan take farahanta ta ɗauke, ta ji kamar ta ce ya juya. Shi ko Nazir san bai san abin da ake yi ba. Har Abdullah ya zo dab da su yayi fakin, ya yi zaton kawai mai adaidaita ne yake jiran wani. Ya jima a ciki yana kallon su, idanuwansa har sun canza launi. Zuciya tana ta azazzalarsa ya ji ya damƙi wuyan Nazir ɗin a yi ta ta ƙare. Wata zuciya kuma tana tausarta saboda bai sani ba ko ɗan uwanta ne. Can dai ya yanke hukuncin fita ya jiya wa kunnuwansa zahiri. Fitowa ya ƙarasa wurinsu da sallama. Zainab ta ɗauke kai kamar ta ga abokin gabarta. Shi kuma Nazir ya amsa ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Sannan ya kalli Zainab ɗin ya ce, "Mai zi, kamar fi mai adaidaitan ki ne." Ta je ta haɗe rai ta ce, "Abdallah, ya aka yi?" Tambayar ta ɓata masa rai ya ce, "Magana na zo mu." Ta jiya tana turo baki. Abdallah ya kalli Nazir ya ce, "Abokina, da Allah kai ɗan uwanta ne ko kuma zuwa kai ka shigo gona ta babu neman izini?" Nazir cike da mamaki ya ce, "Gonarka kuma? Ka yi min magana fahimta please." Abdallah ya ce, "Gona ta ka shigo kake ƙoƙarin girbe shukar da na jima ina jiran amfaninta. Da gonar kawai na dogara, ita ce cina, ita ce shana. Kaga kuwa ba ƙaramin mara imani bane zai yi ƙoƙarin raba ni da ita." Izuwa yanzu Nazir ɗin ya fara fahimtar sa, don haka ya yi murmushi ya ce, "Idan na fahimce ka, Zainab ce gonar ko?" Ya jinjina masa kai da ƙwarin gwiwa ya ce, "Bata faɗa maka wani ya riga ka ba?" Nazir ya ce, "Abin kam da tausayi, amma idan aka raba ka da gonar sai aka biya ka da abin da zai riƙe ka har ƙarshen rayuwarka. Ai ba a cutar da kai ba ko?" Abdallah ya ce, "Ai ko me ka mallaka duniya, wallahi baka da abin da zaka fanshi soyayyar Zainab daga wurina. Dan saurayi, kar ka shiga gasar da ba za ka yi nasara ba. Don wannan yarinyar ta wuce ni ɗaya. Ko da zan mutu da riga ɗaya don talauci sai ta zauna da ni." Zainab da takaicin Abdallah ya fara harzuƙa ta, tuni ta kalli Abdallah ta ce, "Tuf da bakin yawunka. Ni kam na fi ƙarfinka wallahi, can za ka nemi kalarka." Nazir ya kalle ta ya ce, "Wai me yasa baki faɗa min akwai mai son ki ba?" Ta ce, "Na faɗa maka ba lafiyayye ba ne, yana da matsalar ƙwaƙwalwa, ina nufin da motsi a kansa." Nazir ya kalle shi da tausayi domin har ga Allah ya yarda. Sai ya zaga kuɗi a aljihunsa ya ƙirga 10,000 ya miƙa masa ya ce, "Ga wannan, a ƙara yawan maganin, Allah ya yayi." Zainab, ni ko? Abdullahi ya tambaye ta ba tare da ya kalli kuɗin da Nazir yake miƙa masa ba. Sannan ya bar wurin ya shiga a daidaita sahunsa ya ja ya tafi. Nazir ya ce, "Amma ke aka kika zaɓi wannan a matsayin direban ki? Ba kya jin tsoron sa? Kalli fa yadda yake nuna kishi a kanki." Ta taɓe baki ta ce, "Manta da shi, ba zan sake hawa mashin ɗinsa ba." Daga nan suka shiga wata firarsu, cikin firar yake faɗa mata yau ɗin zai koma Adamawa. Kuma jibi iyayensa za su zo su gaisa da nata iyayen kafin a san yadda za a tsayar da maganar aurensu. Dan shi dai ya gama ta aure. Da aka suka yi sallama bayan ya bata 20,000 cif. Ta karɓa ta yi godiya da farin ciki, tana sake jin ai fa kawai ta samu miji. Ta tuna yadda Abdullahi yake bata kuɗi rabi da rabi yana cewa zai ciko mata, sai ka ce biyan bashi. To ga mai bata su cash, ba ma sai ta tambaya ba. Ta shiga gida da farin ciki, da gudu ta faɗa kan mama ta ajiye mata kuɗin tana faɗin, "Mama, 20,000 ya bani." Mama ta tura ta ce, "Ki miya kan waye ɗauki 20,000 ya baki?" Ta ce, "Sabon saurayin da na jiya, kuma ya ce shi da gaske yake fa. Wai ma ba ƙasar nan yake da zama ba, kuma kina ganin yanayin jikinsa, kin ga ɗan hutu. Kin ga motarsa kuwa, duk yarinyar nan babu irinta. Can Adamawa iyayensa suke, yanzu haka ya ce na faɗa muku za su zo su gaishe ku a fara zancen auren, saboda baya son ya wuce wata 2. Kuma ma ba ƙasar za mu zauna ba. Kin ga yanzu mama sai kawai." Mama ta daka mata tsawa ta ce, "Ke dala can yi mishi Zabiya, kamar an kunna rediyo ke ta zubo zancen shirme babu ɗaga aya. Ashe ke baki da hankali?" Kamar ya bata da hankali. Suka ce muryar baba da yake shirin fitowa daga ɗakinsa. Mama ta ce, "Baka ji abin da take faɗa ba?" Ya ce, "Ni ko na ji, na ji komai. Allah ya azurta yarinya asirin mu zai rufu, kuma sai ki ce bata da hankali." Cike da takaicin halinsa mama ta ce, "Amma ka manta da alƙawarin Abdullah a kanta? Yaron yana ta ƙoƙari tun bata kai haka ba. Kai kai masa alƙawari, kuma yanzu daga ganin sarkin ba sai miya ta yi zaƙi." Baba ya ce, "To Abdullah me? Tunda shi ba auren ne a gabansa ba. Kuma ga wanda yake a shirye, yarinya ta samu fi sabilillahi sai mu tauye ta. Wannan ne adalci?" Zainab ta ce, "Kuma baba, Abdullah fa yanzu ya daina suna ne. Sai yi ta mun rashin mutunci." Baba ya ce, "Ai na samu labarin ma ya fara biyo yaran kan gada. Yaushe ya ce zai turo iyayen nasa?" Jibi ya ce, "To ranar Talata kenan, Allah ya nuna mana. Ya sunan shi kika ce?" Tana jin kunya ta ce, "Nazar." "To Naziru ne, kaga dan albarka kenan. Miƙo min kuɗin, dama yau haka na tashi." Ta ɗauka ta miƙa masa, ya ƙirga 5,000 ya miƙa mata. Ya ƙirgi 5,000 ya ajiye wa uwarsa ne ya zuba 10 a aljihunsa ya ce, "To sai ki yi cefanen cikin kuɗin." Mama ta ce, "Mai gida, a dai dinga sara ana duban bakin gatari. Don gaskiya idan ka yi wa Abdullahi haka baka kyauta ba." A to ya fito ya aure ta mana. Ni aurar da ‘yata zan yi nan kusa. In dai yana da hali ya fito ya aure ta. Na bashi nan da gobe ya turo. Amma in dai ya wuce gobe to fa Zainab ba matarsa ba ce. An yi adalci ko? Mama ta ce, "Haka ne, ni zan yi magana da Abdullah." Zainab ta turo baki ta tashi ta shige ɗaki. Gefe guda kuma Tana jin farin cikin goyon bayan da ta samu daga gun mahaifinta, domin ta san Abdallah ba shi da kuɗin aure a yanzu. Washe gari kiran sallah asubahi a kunnen ango Abdul, dan dama baccin nasa duk rabi da rabi ne. Haka ita ma amarya baccin nata duk sake-sake ya fi yawa. Neman mafita kawai take yi domin ta san kulle ɗakin nan da ta shirya yi duk dare ba wata mafita mai ƙarfi ba ce. Bayan ya yi alwala sai ya shiga ƙwanƙwasa ɗakin nata. Tana ji ta yi banza da shi tana hararar ƙofar. Ya gaji ya tafiyarsa masallaci, sannan ta tashi ta fito ta yi alwala ta koma ɗakin. Ta kulle ta yi sallah. Har gari ya fara haske tana zaune tana tunanin kalar zaman da za su yi da Abdul ɗin na mara zuciya da shegen naci kamar tsohon maye. Ganin ƙarfe 8 ta yi bata fito ba sai ya je ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin nata ya ce, "Hassanata, kin ga 8 ta yi, ki fito ki ci wani abu. Jiya ma baki ci komai ba, kin ga kazar ki ma." Ta ba banza ajiyarsa. Sai shi ne ya shiga kicin ɗin ya tafasa ruwan shayi, ya fasa ƙwai guda huɗu ya soya ya zuba. Ita ma ya zuba mata ya zauna ya karya. Sannan ya je ya sake buga ƙofar ya ce, "To, ni zan fita. Ga abin karin ki ki fito ki karya don Allah." Yana gama faɗar haka ya fice domin ya san ba za ta amsa ba. Sai ta ware lokaci mai tsayi ta ji bai dawo ba sannan ta fito. Ta yi wanka ta zauna ta karya. Ta ɗauko kazar ma ta ci kaɗan, ta share gidan ta gyara ta yi kwanciyarta a kujera. Ko da ‘yan uwa suka zo ganin yadda amarya ta kwana sun ɗan ji daɗi ganin kamar ta saki jikinta. A ranar Zainab suka zo tare da Husaina ta taho mata da ajiyarta ta karɓa ta yi ɗaki za ta ajiye. Husaina ta ce, "Wai me a ciki?" Zainab ta ce, "Ni wallahi ban duba ba, kayan sawarta ne." Husaina ta taɓe baki. Da yake ta ji faɗan da aka ƙara yi mata sai ta yi masa girki da daddare. Ta zauna a falon. Da ya dawo ta kawo masa abinci ta langwara ta juya za ta shiga ɗaki. Ya janyo ta ta yo kan shi yana kallon cikin idon ta ya ce, "Ke, ni fa mijinki ne. Haka ake kawo miji abinci? Kai kake yi min kallon matarka, don ni kam kallon mai tsautsayi nake yi maka ba miji ba." Ta faɗa tana ture shi. Ya riƙe ta gam ya ce, "Au, haka ne? To bari tun yau na nuna miki na zama mijinki. Wataƙila zan kashe bakin rashin kunyan nan. Idan na yi sa'a ma sai ki fara sona." Ta ce, "Ba zan so ka ba har gaba da abada, don ba kai ne zaɓi na ba. Kuma mafi girman kuskuren da za ka yi a rayuwarka shine ka kusance ni. Ai ko sai dai ne kuskuren." Ya yi magana yana tashi ɗauke da ita ya shige ɗakin gadon. Sosai tsoro ya fara kama ta ganin da gaske yake. Ta riƙe rigarta da yake shirin cirewa ta ce, "A'a dan Allah ka saurare ni, wallahi da gaske nake za ka yi nadama." Ya yi banza da ita. Kanka ba zai ɗauki wannan ƙaddarar ba. Ta yi shiru ganin shi bai masan tana yi ba. Don washe ranar da aka yi wa Sumayya wannan dukan, Umma ta shiga ɗakinta ta ɗauke sabuwar wayar Khalid da ya bata. Bakin ciki 10 da 20 suka tarar mata. Ta rasa yadda za ta yi ta yi magana da shi. Kuma lokacin aikin da za a yi mata har yayi. Kullum sai ta ci kuka ga fargabar da take na kan Khalid ya yi zuciya ya bar ƙasar kamar yadda ya ce. Da haka yau ta yanke shawarar fita ta je wurinsa ko da ko idan ta dawo kashe ta za a gidan. Tun sassafe ta shirya ta fito sadaf sadaf ta bar gidan ba tare da kowa ya ankare ba. Tana zuwa titi ta antaya cikin adaidaita sahu sai gidan Khalid. Ta jima tana bugawa shiru bai buɗe ba, gashi babu wayar da za ta kira shi. Da ta gaji da tsayuwa sai ta nemi gefen gidan ta zauna tana yan kalle-kallenta. Can wani ya zo wucewa ta tashi da sauri ta gaishe shi ta ce, "Don Allah aron waya nake so." Ya kalle ta daga sama har ƙasa sannan ya ciro waya ya miƙa mata. Ta saka lambar Khalid ta kira shi. Babu jima ya ɗauka da sallama. "Ni ce," ta faɗa da rawan murya. Ya tashi zaune ya ce, "Sumayya." "Na'am, ina ƙofar gidanka." "Ba na ciki, amma ki jira ni a nan ɗin, ga nan zuwa." Ta miƙa masa wayarsa ta yi masa godiya sannan ta zauna ta ci gaba da jira. Ta jima kafin Khalid ya zo, bai ma fito daga motar ba ya ce da zo ta shiga. Ta shiga ta zauna rai a haɗe ya ce, "Sai yau ko?" Ta ce, "Wallahi waya aka karɓe, yanzu ma ba a san na fito ba fa." Ya ja tsaki ya ce, "Haka kika iya ai." Ya ja mota suka fara tafiya ta kalle shi ta ce, "Ina za mu je?" "Yau za a yi miki aikin nan Sumayya, na gaji da fargaba da kike saka ni. Don Allah a bari sai gobe." Ya rare ta ya ce, "Ba ni da tabbacin za ki fito gobe. Yau dai kam tunda kin shigo hannu gara a yi komai a gama." Abdallah wannan rana a sanye ya yi aikin don har Maryam sai da ta fahimci halin da yake ciki, amma ya ce mata ƙalau yake, kawai yanayi ne. Suna tafiya ta kalle shi da murmushi ta ce, "Abdallah, kullum sai na ba momi labarinka. Har ta ce tana so ta ganka." "Allah sarki, na gode." Ya faɗa babu yabo babu fallasa ta ce, "To yaushe za mu je?" To masu sauraro, bar mu dakata a nan. Sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba.